Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara ma Sheikh imani ya kuma jikan mahaifa. Amin ya hayyu ya. Amma ni ban ce ni Sheikh ba ne, ni almajiri ne. Ni alma sai dai ga dai aran momi a kusa. Mu abinda Bahaushe ke cewa wai bara uwan Nuhu ne. Ka san bara uwan Nuhu ko? Ba mu da abun, sai dai muna tare da masu abun gasa. Mu bara uwan Nuhu ne. In Bahaushe ya ce maka bara uwan Nuhu, shine babu abun, amma dai muna tare da masu abun. Shi yasa za ka ga daga na tsaya sai na nemi aya, sai a taimaka a kawo mini ita. Don Allah ina so a yi mini bayani akan sayan shares. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Shares ai shine hannun jari da Hausa ko? Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, a cikin fatawoyi nasu, mujalladi na 14, a namba na 299 zuwa 300, sun ce shares akwai na halal, akwai kuma wanda ba na halal ba. Shares da yake na halal, sayan hannun jari da yake na halal, dukkan wani kamfani da abun da yake halal ne, to sayan hannun jari a cikinsa halal ne. Suka ce kamar kamfanin da ke hada-hadan matafiya na transportation, ko harka na gini, ko sai da kayan abinci, ko kayan lantarki, dukkan wani kamfanin da aikinsa halal ne a addini, to sayan hannun jari a cikin kamfanin halal ne. Kamfanin siminti, kamfanin shinkafa, kamfanin shuga, duka waɗannan halal ne. Kamfanin transportation, duka halal ne. Sai suka ce shi ake kira da permissible share. Sai suka ce akwai kuma shares da yake baya halatta, yakan zama haramun. Shine kamfanin da ke abubuwa da yake na haramun, kamar wanda a ce abin da yake yi shine sai da abin da shari'a ta haramtar. To anan suka ce sayan shares a wurin kuma baya halatta, yana zama haramun kenan. Sai suka ce akwai mixed company. Mixed company shine wanda an samu wani ɓangare halal ne, wani ɓangare haramun ne. Suka ce za a duba menene asalin aikin kamfanin. Misali, kamfanin na transportation ne, yana ɗaukar mutane daga Abuja, Kano, Abuja, Kaduna, Abuja, Borno, Abuja, Gombe, Abuja, Kwara, Abuja, Kogi, Abuja, Lagos, Abuja, misali Rivers, daga nake da kai matafiya. To sai aka samu shi wannan kamfanin wani lokaci kamfanin gidan giya yana ɗaukar hayan motocinsa. A nan suka ce ba za a haramtar da sayan shares ɗin ba, saboda asalin aikin kamfanin halal ne. Ba za ka haramtar ba don an samu wani mai yin abu na haramun ya shigo ciki ya ɗauki nauyin kamfanin. Sau da haka a nan suka ce idan mix ɗin ne, sai a duba menene rinjayen. Shin sana'ar asalin ta halal ne? Eh, to wannan shares ɗin halal ne a saya. So in kuma ka shiga ka saya, sai ka yi ƙoƙari ka ga an yi ƙoƙarin karkato da aka akalan abun zuwa ga abun da Allah ya halatta. Mafhum? Tayyib. Da suka yi fatawa din, sun kafa hujja da ayar da Allah ta'ala yake ce mana: "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan." Wannan zai zama cikin Suratul Ma'ida, ɓangaren aya ta 2. Ku yi taimakekeniya a cikin abu mai nagarta da kuma takawa. Kar ku taimaki juna cikin zunubi da kuma dukkan abin da zai kawo kiyayya ko gaba. So kaga anan ayat ta nuna at-ta'awun, sayan shares ai taimakekeniya ne, wani nau'i ne na ta'awuni. Ni ɗaya ba zan iya yi ba wataƙila. To ina son na yi gidan bulo, sai in haɗa kuɗi da aran ma da duk wani wanda ke buƙata, sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai mu samar da kuɗin, sai mu yi. Kaga ai ta'awuni ne, taimakekeniya wa juna ne. So a magana mafi inganci, sayan shares halal ne idan abin da ake yi da shi din na halal ne. Wallahu ta'ala a'lam.